Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Al'amarin Zuci kashi na biyu. Wanda marubuciya Aziza Idris Muhammad Ummi Yasmin ta rubuta. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka masu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Dariya Zalla TV domin nishaɗin ku a koda yaushe. Ga waɗanda ba su danna mana subscribe ba, ya kamata su danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Uwani ta maƙale ƙofa saboda ta taka abu ta ji ana taɓa mata ƙafa. Haka dai ta tattara duka jarumtarta ta ce, suna bi na za su cinye ni, wayyo ƙafafuwana, ki cire su. Haka ta hau sumbatu, Baba Saratu ta taɓa ta, buɗe idanuwanki, ba abin da zai same ki, kafet ne. Kin ga yana miki cakulkuli ne kawai saboda laushi, ba abin da zai miki. Ta goga ƙafarta a kan kafet ɗin don ta nuna wa Uwani, ta ce ita ma ta gwada ta gani. Sai da ta nutsu tukunna sannan Baba Saratu ta riƙo hannunta ta kai ta masaukinta domin ta samu ta huta. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Adil, ka bi duk abin da ya dace na ƙa'ida, ka tabbatar mun samu proposal ɗin nan abu na farko da safen nan. Kar ka bari mu rasa wannan kwangilar, ka fi kowa sanin muhimmancinsa a wajenmu. Ya faɗa yana riƙe da wayarsa da bata fiye nauyi ba nesa da kunnen shi kaɗan. Insha Allah zan tura nan da nan. Ya ɗan yi shiru kafin Adil ya ce, yaya wajen su Hajiya? Sagir ya ci gaba da goga saman hancinsa da tsakanin idanuwansa a hankali. Wasu lokutan yakan manta cewa Adil babban abokinsa ne. Baya ga mai kula da harkar kwangila na kamfaninsu. Idan harkar kasuwanci ta taso shi ne mai kula. Amma Adil a koda yaushe yana tabbatar da cewa ya sauke nauyin abotarsu. Lafiyarsu ƙalau. Ya kusa ajiye wayar kafin nan ya ce, Adil, na gode da komai. Adil ya yi murmushi sannan ya ajiye wayar ya shiga tattara duk abin da zai buƙata na taron washegari. Sagir Mustapha Daggash ɗan kasuwa ne mai tashi mai shekaru 33 a duniya. Kanuri ne dan amma yana da ratsin Fulani a tare da shi. Mutane da dama sukan ce ya ɗauko kyawun siffarsa daga mahaifinsa ne, yayin da wasu suka ce ya ɗauko kyawun naɗaɗɗen bakin gashin kansa ne da kyawun idanunsa daga ɓangaren mahaifiyarsa, kasancewarta Bafulatana. Wannan shi ne ya ba shi damar kasancewa ruwa biyu mai kamanni guda biyu, tamkar wani ɗan Maroko. Kuma daga ina ya samo kyawun shi a tsawonsa ƙafa 6. Yanayin ginin jikinsa ba za ka kira shi da jibgege ba, amma kuma a tsaye yake kyam. Kana ganin Sagir ka san yana kula sosai da lafiyar jikinsa. Abin da ya fi ba da mamaki a tattare da Sagir shi ne duk da kasancewarsa mai kyau, mai kuɗi, mai kwarjini, bai sa ya iya juya al'amuran da suka shafi zuciyarsa ba, sam wannan baya gaban shi. Bayan maganarsu da Adil ya sake yin wayoyi guda biyu duk dangane da harkar kasuwancinsa, kafin nan ya fara shirin kwanciya. Lokacin da ya sake jin wayarsa na ƙara, saura kaɗan ya ƙi ɗagawa, amma sai ya duba ko Adil ne ya yi mantuwa.
Ganin lambar ƙanin shi ne ya sa ya saurin ɗagawa. Kamal, ka san da cewa yanzu kusan 1 na dare ne ko? Hello Sagir ya ƙyafta idanu jin damuwa a muryar ƙanin nashi, ya san ba lafiya ba. Hello Kamal, me ke faruwa? Bayan 'yan daƙiƙai muryar ƙanin nashi ya doki kunnen shi. Yaya, Abba na asibiti. A take Sagir ya ji wata faɗuwar gaba, sai kuma Kamal ya ce ya samu ciwon zuciya. Ƙwarai ya razana. Abin mamaki, duk da razanar da ya yi sai ya samu nutsuwa ya ce subhanallah, ina kan hanya yanzu yanzun nan. Kashe wayarsa ya yi yawa wuri mukullin mota. Yaya hakan ya faru, me ke damun Abba, ko tunani yake yi sosai, ko dai abinci ne baya cin mai kyau? Sagir nan da nan ya ji komai yana warware masa. Likita, yaya jikin nasa? Dr. Ahmad ya kama hannun Sagir da ya miƙo masa don su gaisa. Alhamdulillah, yanzu ya fita daga hatsari, sai dai yana buƙatar hutu. Sagir ya saki numfashin da bai san yana riƙe da shi ba, za mu iya ganin shi yanzu? Eh, za ku iya shiga, sai dai ku shiga da ɗaɗɗaya saboda yanzu baya buƙatar wata hayaniya. Sagir ya dubi bayan shi inda 'yan gidansu suke tare. Hajiya, ki shiga ki duba shi. Likita ya ce da ɗaɗɗaya za a shiga. Ita ma ta girgiza. Sagir ya lura sosai da hakan. Hajiya tana ɗaya daga cikin tsayayyun matan da ya sani masu ƙarfin hali. Shi shaida ne ga hakan. Ta rasa yaranta biyu a take sannan ba ta karaya ba. Ta bar aikinta don ta kula da iyalanta. Sannan ta kasance a gefen mahaifinsu lokacin da yake fama da siyasa. Kowa na mata kallon mace mai kamar maza, sai dai ƙarƙashin wannan ƙarfin halin da tsayuwar dakan tata, akwai mace mai rauni da take buƙatar tattali da kulawa da kuma soyayya. Rashin lafiyar mahaifinsu ya sa nan da nan ta fahimci cewa za ta iya rasa soyayya da kulawar na kusa da ita a kowane lokaci. Sagir bai taɓa ganin birkicewarta ba irin yau, ya gagara rarrashin kansa. Yana tsaye a ɗakin jira yana tunanin wani labari likita zai zo musu da shi bayan an natsa. Yaya Sagir, ka shiga, Hajiya ta fito, muryar ƙanwarsa ya fito da shi daga wannan dogon tunanin. Murmushi ya yi musu kawai. Hamdiya yanzu ta gama jami'a tana aure a Kaduna. Labarin Abba ya same su cikin dare, hakan ya sa suka doka sammako suka taho. Kamal kuwa yana digirinsa na biyu ne a fannin sanin hikimar doka wato law. Aisha autarsu kuwa tana aji ɗaya a jami'a. Aisha, shiga ki gaida Abba amma ki goge wannan hawayen naki tukunna, ya faɗa a tsaurare. To yaya Sagir, ta amsa sai da ta goge ta shiga. Yanzu na samu labari, yaya jikin nashi? Adil ya faɗa yana duban Sagir. Yayin da Sagir ya shafo sumar shi da hannunsa ɗaya. Yanzu kam da sauƙi alhamdulillah, wataƙila su koma gida gobe. Ban son shiga da fitan mutanen nan ya yi yawa, sannan kuma shi ma ya fi son ya ci gaba da karɓar magani a gida. To Allah ya ƙara sauƙi, amin, na gode. Yaya Lawal ya turo maka da tsarin tashi jingina ko? Sagir ya faɗa a cikin murya ta asalin gogaggen ɗan kasuwa. Adil ya dube shi cike da mamaki. Eh, ina da komai da komai a tare da ni, amma na zaci za ka ɗaga tafiyar tun daga abin da ya taso dangane da Abba. Sagir ya dubi Adil da irin kallon da duk wanda ya san Sagir da Gash baya son ya masa. Zamana a nan zai ƙara wa Abba lafiya ko zai sa ya yi saurin warkewa? Adil jiki a sanyaye ya ce a'a. Ya yi kyau, don haka ba abin da zai canja. Ka turo min bayanin komai da komai ta imel. Nan da nan ya juya ya tafi. Sagir da Gash ya gaskata maganar mutane da suke cewa baya bari ciwo ko yunwa su hana shi cimma burinsa na samun kwangila ko kuma amshe kamfanin da ya tsagaita.
Ya mallaki kamfanonin sarrafa magunguna da kuma kamfanin gine-gine. A ƙarancin shekarun shi jama'a da dama suna al'ajabin irin matsayin da ya kai kamfanin haɗin gwiwar da ya mallaka, wanda ya fara tare da taimakon tallafi na mahaifin shi. Bayan ya dawo daga Cambridge da digirinsa na biyu a fannin tsare-tsare na gine-gine, inda yake gina estate-estate a garuruwa daban-daban. Haɗuwarsa da kamfanin Mr. Ahmad Adebayo da suka ƙware wajen harkar ƙirƙira da sarrafa magunguna ne ya ƙara haɓaka kamfanin nasu. Kowa yana mamakin irin bunƙasa da ci gaban da Dagash Adebayo ya samu tun zaman Sagir shugaban kamfanin zuwa wannan lokacin. Shi ne yake juya al'amarin tsare-tsare da gine-gine da kamfaninsu ke gudanarwa. Yayin da Ahmad Adebayo yake da ilimin sarrafa magunguna yake duba wannan ɓangaren. Shi Ahmad gadon nashi ɓangaren kamfanin ya yi daga mahaifin shi da ya rasu. Amma sai dai ga wanda ya san Sagir ba abin mamaki ba ne idan kai la'akari da lokaci da kuma ƙwazon da yake zubawa a kan duk abin da ya niyya idan ya sa a gaba. Idan Sagir Dagash na son abu to ya samu an gama, kirarinsa kenan wurin jama'a. Sai dai abin da ya ɗaure wa mutane kai shi ne ga mutum mai farin jini, arziki, asali irin Sagir ba wanda ya san me ya sa ba yi da iyali har yanzu. Da ƙarfi ihu kururuwa ya cika gidan ba shiri duk mahalukin da ke gidan ya hallara domin ganin me ya haddasa wannan ihu. Wasu na tuntuɓe suka isa sai da waje ya lafa. Baba Saratu ta ce, "Menene, ina macijin yake?" Hajiya Juwairiya ta juyo ta dube ta cikin mamaki, "Maciji? Eh Hajiya, mun ji ihunki mun zaci kumurci kika gani." Hajiya ta ƙare musu kallo gaba ɗaya sannan ta ce, "Na rasa me nake yi har yanzu da dolaye irin ku. Babu wani maciji." "To Hajiya, me yasa ki ihu?" Baba Saratu ta tambaya ba tare da ta tankawa cewa su ba tare da ta tankace musu dolayen da aka yi ba. "Me wancan abin?" ta faɗa a ƙyamace. Duka idanunsu suka ba hannunta inda take nuna akwatin gwangwanin sabuwar baƙuwar gidan. Duk sai suka yi shiru. Da ku nake, kun min shiru. Tsafi kuka fara min a gida ko me? Ba zan yarda da wannan haukan ba. Ina so yanzu a take a wurgar da wannan dattin a waje. Amma Hajiya, akwatin. Baba Saratu ba shiri ta yi shiru saboda wani tsawa da Hajiyar ta daka musu. Ai da ganin shi duk suka zara jiki suka watse daga wajen. Ta juyo ta yi musu mummunan kallo ne ita ta gan shi. Alhaji Mahmud ya shigo ɓangaren ne bayan ya jiyo hayaniyar da ya yi daga isowar shi gidan. Binsa ta yi zuwa falo shi na cikin gidan ba tare da ya ce ƙala ba. Hajiya Juwairiya mace ce mai shekaru 40 a duniya, uwar 'yan mata uku, sannan ita ce mace ta biyu da Alhaji Mahmud ya aura. Duk da kasancewarta 'yar gaban goshi a wajen mijinta. Yana tare mata komai na rayuwa amma bai hana ta tilasta mishi ware mata kason nata ba domin ita ma ta ci karenta babu babbaka. Hakan ya sa ya buɗe mata shago a kasuwar Garki ya kuma shaƙe mata shi da kaya. A kullum tana ɗaukar kanta wanda ake da damawa da su a babban birnin tarayya. Don ita ƙawayenta ma daga matan ministoci sai matan 'yan majalisar dattawa. Uwani kuwa da take zaune rungume da bango ba abin da take yi in ban da aikin kuka. Fatanta guda ɗaya shine bangon ya tsage domin ta shiga ta huta wa kanta. Tunda ta gane a kanta da akwatin ake wannan mujadalar sai ta ƙara tantamar maganar Malam Sule. Yanzu ga shi nan 'yan kayanta ma an zubar mata da su. Tana kuka ne ta ji hannu a kafaɗarta, "Tashi ki shigo na kai ki ɗaki." Baba Saratu ta faɗa tana ɗago ta daga durƙusan da ta yi.
Ɗaga mata kai kawai ta yi ta bi bayanta. Baba Saratu ta shigar da ita wani ɗaki, girmansa ya yi girman tsakar gidansu a Kunuwal. Gashi da kyau, ta rantse ba ta taɓa ganin abu mai launi mai kyau irin na wannan ɗakin ba. Wannan shi ne ɗakin ki, yanzu zan samo miki abin da za ki ci. Ki saki jikinki, kin ji? Baba Saratu za ta fita ne Uwani ta ce, ina son na zaga, ko za ki nuna min inda zan je? Ba damuwa, kin ga wannan ƙofar, nan ne ban ɗakin ki da ɗakin wanka a haɗe. Nan Baba Saratu ta shiga gwada mata yadda za ta yi amfani da ban ɗakin da yadda za ta yi idan ta gama amfani da shi. Turƙa shi, yanzu kam ta fasa wancan rantsuwar da ta ce ba ta taɓa ganin abin da ya kai ɗakin ta kyau ba. Wannan bayan ya taka ɗakin ya shanye a kyau tunda abu kamar ka kwanta a ciki, ga ɗan ƙaran ƙamshi da yake tashi. Yanzu wai duk wannan da gaske ne? Birni abin tsoro ne. Abu ɗaya da yake sa ta girgiza shi ne idan ta tuno da muguwar matar ɗazu da ta zubar mata da kaya. Yaya za ta zauna lafiya a gidan da matar gidan ba ta son ta zauna? Ita ma a ce Baba Saratu ce matar gidan, da hakan ya fi mata daɗi. Tunda aka kai ta ɗakin ta ba wanda ya leƙo ta banda Baba Saratu. To wai ma da me take tsammani a yi bidiri don uwanin gidan Malam Habu ta iso birni? Ko kuwa mai gidan take so ya mata maraba? Mutumin da ya sa rayuwarta da ta mahaifiyarta a cikin garari. Me za ta nema a wurin shi, me take tsammani? Tambayar da ta fi damunta ita ce, me yasa ya ɗauke ni yanzu? Me yasa sai yanzu? A hankali bacci ɓarawo ya sace ta ba tare da ta samu amsoshin tambayoyin da suke cike fal a zuciyarta ba. Haka ta kwanta ta yi ta mafarkai na ƙofofin da ta gani masu ihu da kuma ƙaran matan nan da ta yi mata ihu ita ma. Daren wani dogon dare ne a gare ta. Kafin kiran fari ta farka, da Baba Saratu ta shigo ta samu har ta yi wanka ta gyara gado. O ni Saratu, wace irin yarinya ce ke? Yaran gidan nan ba su aikin komai bare su gyara gadonsu. Uwani ta kalle ta wani iri, ni fa ba 'yar gidan nan ba ce, ni baƙuwa ce. Sannan na yi ta neman tsintsiya ban samu ba. Baba Saratu ba ta yi mamaki ba saboda da ganin wannan ta san ita daban ce. Mai zai hana ki zo mu je kicin ki taya ni haɗa kalaci? Uwani ta zara manya-manyan idanunta, da gaske? To amma ina matar jiyan nan, kar ta mun faɗa fa. Kar ki damu, za ta sauko. Kawai ki ɗauke ta a matsayin uwa. Baba Saratu ta buɗe ƙofa, Uwani na biye da ita a baya. Agogon kan tebur da ke gefen gadon ta ya buga sau uku kafin ta tashi a birkice. Fuska nan duk nauyin bacci. Bata samu kyakkyawan bacci ba duk tsawon daren jiya, banda juyi babu abin da ta kwana tana yi. Sai tuno da abin da ya faru jiyan take yi bayan Alhaji Mahmud ya zauna a kujerar falonsa. Ya dube ta da tsananin ɓacin rai wanda bata taɓa ganin irin shi ba na tsawon shekaru. Juwairiya, ban taɓa tsammanin haka daga gare ki ba, ba zan lamunci abin da kika yi yanzu ba, ki kula da takunki tun kan ki wuce iyakarki. Yana faɗan haka ya miƙe ya bar mata falon. Duk da sun san me yake nufi da furucinsa, yaya hakan zai faru da ita? Tsaki ta yi ta ture mayafinta sannan ta sauko a kan gadon domin ta shirya. Me kuma yau suka samu suke ta keta dariya kamar an ba su kujerar Makka? Hajiya Juwairiya ta faɗa a ranta tana shiga kicin ɗin, kowa ya tsit, duk suka hawo kwasar gaisuwa. Me kuka samu da sassafen nan da zai kai ku zauna ku taru haka kamar 'ya'yan kwikwiyo? A nan ne suka haɗa ido da idanun Hajiya Juwairiya cike da ƙyama da tsana, yayin da na Uwani suke cike da tsoro da fargaba. Kai kai kai, Wari me nake ji haka? Ta yi yunƙurin kamar za ta yi amai. Baba Saratu, ɗauki 'yar ƙauyen nan ki kai ta ciki, ki tabbata ta yi fes kafin ta ƙara shigowa kicin ɗin nan. Ai wannan sai ta haramta wa mutum abinci. To Hajiya, Uwani ta bi Baba Saratu yayin da kowa ya kama gaban shi ya ci gaba da aikin shi. Ita kuwa Uwani saura ƙiris ta saki fitsari tsabar tsoro. Ba abin da ta fi so illa ta koma ƙauyensu wajen innarta, ko ba komai ba wanda ya taɓa ce mata tana wari, bare ya yi yunƙurin amai don tana wajen. A sabon banɗakin da aka mallaka mata, Baba Saratu ta nuna mata yadda za ta yi amfani da kowane abu. To Baba, wani ruwa a roba ta ce ta wanke kanta da shi, wani roba kuma wani ruwan ciki na wanke jiki ne, ɗan kaɗan za ta matsa. Cabɗijam, a Kunnuwal kam sabulun Ghana suke amfani da shi kawai wajen wanka. Nan ma sai gidan wane da wane, wanda ba su da shi kam sai dai su zuba ruwa a jikinsu su cuɗa jiki da omo. Gwamma nan wanke baki makilin Malam Habu yakan kawo musu daga kasuwar Kunnuwal. Gidan su Falmata kam da toka suke goge baki ko gawayi. Ita a ƙauyensu ake yi wa kallon 'yar gata, komai na yayi akwai shi a gidansu. Saboda su 'ya'yan hedimasta ne, wai sai yau ga shi ga wata duniya daban da bata san da ita ba. Ashe gaba ma da gabanta kenan. Ita kanta ta san sai wani sulɓi take yi da ƙamshi bayan ta gama wanke jikinta. Tana fitowa ta samu wata kyakkyawar farar yarinya a ɗakin. Kin ƙwace ɗakin 'yar uwata, yarinyar ta faɗa. Ki yi haƙuri don Allah, wallahi ni ma nan aka ce na shigo, da na zo ban san ɗakin ta ba ne. Bari na fita na koma gun Baba Saratu. Ni daman ɗakin yana bani tsoro, Uwani ta faɗa a gigice. A'a, kar ki damu, dama na kawo miki wasu kaya ne ki sa kafin ki sayi wasu. Jiya Momi ta sa an fitar da akwatinki. Ta ɗan yi shiru kafin ta ce, ki yi haƙuri, amma kin san me? Gwamma da tawagar kin ga daɗi na sai ya saya miki sababbi, idan akwai abin da kike so ki dinga faɗa min, kin ji? Uwani ta tsaya sakaka tana kallon ta har ta kasa cewa komai, da ƙyar ta ce na gode. Sunana Kazina, ina tsammanin ke ce step sister, wato ‘yar uwata ko? Eh, sannan sunana Uwani. Uwani dai sister ɗin ta fahimta, ba ta gane step ɗin da ta faɗa ba, ta amsa ne kawai don ta samu ta fita ta sa kaya, sanyin ɗakin ya mata yawa. Kawai sai Uwani ta ji Kazina ta sa dariya. Sunanki abin dariya, bai ki da asalin suna ne? Kazina ce ta yi wa Uwani dariya take faɗa mata haka. Uwani ita ma ta yi dariya jin wai sunanta Kazina take wa dariya. Ta ce sunana na asali Anisa ne, amma kowa Uwani yake ce min. To ai sunanki ya fi daɗi, ni dai da sunanki zan na kiranki daga yau, kin yarda? Uwani ta ɗaga mata kai kawai. Zauna na gyara miki kanki yana ta ɗaga. Uwani ta ji kunya ta zauna a kan kujerar da Kazina ta nuna mata. Ita kuwa ta shiga buɗe marafan jikin madubi tana fito da abubuwa. Nan da nan tana jona shi da wuta gashin Uwani ya bushe kamar almara. Yaya aka yi kika bari kanki ya yi haka? Gashi kina da gashi mai yawan gaske, kula yake buƙata akai-akai. Tab ɗin, ai kuwa ina kula da kaina. Kin san ƙawayena ma wajena suke zuwa na gyara musu kansu. Kazina ta sake sa dariya ta ce, to na tambaye ki yadda kike kula da kan naki? To yanzu sai ki faɗa min ai. Kullum sai na shafa man shanu, sannan kowane ƙarshen wata sai na wanke shi. Kazina ta yi dariya ta ce man shanu, ai zai yi wari sosai, kan naki baya wari ai idan kin saba. Haka Uwani ta faɗa mata.
Kazina ta shiga shafa mata wasu mayuka masu ƙamshi a kanta. Wani irin shamfu ne kike amfani da shi? Uwani ta ce tab, ai da omo muke wankewa, yana ƙamshi sosai. Kazina ta ce to ai chemicals ɗin ba su da kyau. Shi ya sa gashinki ya yi ƙarfi haka. To kada ki damu, gobe insha Allahu in Allah ya kai mu zan kai ki wajen gyaran gashi a gyara miki shi. Uwani ta ce a ranta a yi mata wani gyara kuma bayan wanda take jin ta yi yanzu fes-fes fa take jin ta. Daga wannan lokacin da ya ƙawance ya fara ƙulluwa a tsakanin Uwani da Kazina. Ko da ke ta ce ita ba Uwani za ta dinga kiranta da shi ba, sunanta Anisa ya fi mata kyau daga yau. To uwa, a nan za mu dakata. Sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna Al'amarin Zuci. Wanda marubuciya Aziza Idris Muhammad Ummi Anisa Ummi Yasmin ta rubuta. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, kwana lafiya.